بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta fagagen zamani ko yaɗa bayanai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم نسألك فعل الخيرات وتنكر المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا, وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون واجعلنا خيرا مما يظنون واغفر لنا مما يعلمون. A yanzu da muke magana yammacin a Juma'a ne, yammaci na 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, daidai da 24 ga watan March shekara ta 2023. Muna magana daga Darus Sunnatu Salafiya, makarantar mu ta Darus Sunna a Salafiya, kainuwa dashen Allah, ƙyanƙyasar Darul Hadith Salafiya, kainuwa dashen Allah, kafin Shekun Al-Albani Zaria, Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam, a Shekul Allama Al-Muhaddith, wanda aka fi sani da Abu Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadarsa, ya kyautata makwancinsa.
Amin.
Da awar salafiya da ya yada karantar da littafin Allah Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ingantacciya a bisa fahimta da fassara da tafarki wanda yake na magabata na ƙwarai, watakan as-salafus salih, wanda ya haɗa ambatan tafarki wanda yake na magabata na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi aikinsa, ya inganta bayansa, ya kuma kai haske ga kabarinsa.
Amin.
Ni abu alkunyata ita ce Abu Abdullah, sunana Ibrahim Khalifa bin Hussein bin Musa Al-Musawi Al-Athari, laƙabina shine An-Nakha'i Gwammaja. A yau za mu fara karatu daga cikin jirgin watakan karatukanmu ko darussanmu na watakan wata mai alfarma na Ramadan, wanda mun samar da wani cikin watakan manhajiya tsarinmu na karantarwa, wanda a cikin watan Ramadan muna yin wasu karatuka da wasu darussa waɗanda suke da alaƙa da ibadar da ke bakunanmu, shi kan shi watan, da kuma wasu abubuwan da suke da alaƙa da shi wata ɗin mai alfarma. Allah ya maɗaukakin sarki Ya sa mu yi abin da za mu samu gafarar Ubangiji da rahamarsa da jin kansa.
Amin.
Allah ya sa mu yi abin da za mu sami ‘yantuwa daga wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen kyawawan ayyuka, riɓanya su da dawwama a kansu hatta bayan Ramadan. Allah ya riƙo da hannunmu na dama, hannunsa na dama, Allah ya taimake mu wajen kyawawan ayyuka, ya ƙara tsare mu game da munanan ayyuka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikhlasi a dukkanin abubuwanmu da kuma tabbatuwa a kai domin sunayensa masu tsarki da kuma sufofinsa masu kyawu da kamala. Dukkanin karatukanmu na aji da na majalisi tun kafin wannan watan mun riga mun rufe su, mun je hutu wanda muka wannan sai ga Ramadan shi kuma za mu zo mu wasu karatuka da wasu darussa da ke da alaƙa da wannan, wanda a tun jiya mun fara, wanda kuma wannan shi kuma yana shi ne watakan darasi wanda yake da alaƙa ibadar azumin, domin littafi ne wanda zai karantar da mu game da hukunce-hukuncen shi azumi ɗin. Karatukan da muka fara su kuma suna da alaƙa da azumin, kamar karatun Ƙur'ani da muke shi wannan daman ba a ɗauka, sai kuma wasu littattafai su kuma suna da alaƙa da azumi ɗin, kamar yadda muka gabatar da na jiya da na yau. Wannan kuma shi yana da alaƙa da ibadar kai tsaye. A tarihin wannan karatun game da azumi, shekara 3 da su gabata da azumi muka sanya littafin Asiratun Nabawiyya wadda muke karatunta na Malam Abubakar Al'anshawi. Muka muƙaddimomi guda 4, sannan kuma A zuwa D, sannan muka zo muka fara karatun kasusuwan a inda muka wannan ɗan kasusuwa 7, 6. Daga baya a cikin watan azumi, dab da azumi a watan Sha'ban muka zo muka kasusuwa 7, 8, 9. To sannan kuma da cikin azumi shekara 2 da suka wuce muka dinga karatun rana Alhamis da Juma'a, wanda a shekara 2 da ta gabata mun yi karatun littafi wanda game da hukunce-hukuncen azumi, watakan littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan na Malam Abubakar Al'anshawi, ɗan uwa cikin malaman Zaria da ke Kaduna, Allah ya saka mishi da alheri. Muka yi muƙaddima guda biyu, duk da muƙaddima ta farko na fara ta a gidana, na biyun kuma mai ɗauke da biyu kuma wanda ta dawo a wani masallaci wanda muka gabatar da sauran karatukan, wanda kasusuwa 15, su kuma mata cikin kasusuwa 8. Karatukan littafin gabaki ɗayansu da na mazansu da na matan gabaki ɗaya suna faganmu ta Telegram mai suna Darus Sunna Salafiya, kasusuwan suna can, sannan kuma muna nan da su a cikin watakan ICAS ɗinmu, suna nan master copies ɗin suna nan cikin kundinmu, Allah ya tsare mana. Su karatukan mazan ya zamto da take Ahkamus Siyam, su kuma na matan Siyamu Ramadan. To muka yi wannan karatuka ɗin, to azumin bara, azumin da ya gabata, to wanda game da wai ta ina bayanin game da tarihin shi wannan karatu na azumi da muke gabatarwa da kuma game da darussa waɗanda ke da alaƙa da wannan azumi ɗin. Da haka wancan azumin to shi ma mun ƙara wannan shirin sanya littafi da zai watakan game da hukunce-hukuncen azumi, to sai da kuma wasu darussa da ke da alaƙa da wannan.
Ba mu samu cikin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki, ba mu samu mun yi karatu ba game da littafin da yake da watakan game da hukunce-hukuncen azumi, wanda littafin da muka so mu karanta dai shine dai na ƙara dawo da shi, za mu karatunsa a wannan karan insha Allah. Dalilin da ya faru kuma shine sakamakon a inda muke karatu masallacin wanda aka ji nake ambatawa, watakan ne mishi suna da Markazu Usman Dan Baba, masallacin Alhaji Usman Dan Baba. To abubuwa kafin nan sun faru wanda ba mu karatu a masallacin, to wanda daga baya akwai wasu masallatai waɗanda 'yan uwa suka watakan yunƙurin za a yi karatu a ciki a unguwan da watakan muke ta Famfon Gwaiba, Tudun Wada, Zaria. Akwai wani masallaci haka aka wannan yunkurin aka yi ta wannan menene, ƙarshe dai watakan lamarin bai yiwu ba. A wannan kenan, ba warware abin ba, kawai ishara ne ga abubuwa. Haka na biyunsu akwai masallacin da ma shi an riga ma sun riga sun ba da izini ɗin ba. Allah ne kawai ba za a yi karatun ba. Ranar farko ina ganin ga Ramadan na je masallacin, karin farko ba a samu halatta wannan ɗin da wuri ba, na biyun kuma lokacin sai zamto lokaci ya ja, to aka ɗan samu watakan jinkiri na wasu ranaku. To kuma daga baya har ya zamto batu ya zo wannan aka nuna ba a son karatun, wanda daman nasa haka za ta iya faruwa tun farko na ce a yi ta da wajewa. To haka akwai wani masallaci shi ma, shi wancan na farkon da na ishara a su ɗan uwa Malam Sunusa Abu Sumayya da kuma watakan su Ahmad Umar wanda ake cewa Balasi, da su watakan ɗan uwa Malam Nasir. Baka nan muka je ko? Baka gari. Ba wannan. So waɗannan dai ƙarshe duk da zama da ni da ne da su da duk abubuwan da suka faru dai ba wannan ba. So dai ta hanyar wannan, sannan kuma sai wancan ta hanyar ɗan uwa Malam Balarabe, duk da abin da ya faru ya so a wannan, amma ni ne na ƙoƙarin cewa kawai a haƙura, tunda sun nuna ba su so, to kada ni ba na rikici da kowa akan masallaci ko a islamiyya, ba taɓa ba kuma za a da ni ba. So kada a zo a menene tun a farko an fara su akwai abin da suka je aka faɗa wa shi limamin, to wanda da muka zo muka gabatarwa bi wanda kaso za ka yi masa magana, na ce kawai a wannan, sabida damun gudun wannan jita-jitan. To dan wa malam baba Malam Ibrahim na ya so daga baya za a wannan wanda na biyu masallacin ta hanyar Malam Balarabe, amma saboda mu manhajinmu waje in ba namu ba ne aka nuna ba a so, to ba ma wannan mu ce dolen dole, ba mu da gudu sai mu zama jikinmu. Wannan shine tafarkin da muke bi a kai kuma tarbiyyar da muka samu kenan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Amin.
Wani masallaci shi ma nan ciki aka yi maganar, suka ce za su neme ni har karɓar lambata, maganar da dai har yanzu babu aike babu ɗan saƙo, kuma ina ganin shi wannan ɗin amma babu wannan ba wannan. Sai masallaci shi ma can na huɗu kenan, Shi kuma ta hanyar shi ɗan uwa Malam Sunusi Abu Sumayya, shi ma haka suka yi ta wannan, shi ma dai magana ta yi shiru. Na ce ɗan uwa Malam Sunusi kawai a ban magana, sai ba zai ma ƙare masu magana ba. To dai abubuwan da suka faru kenan daga baya. To da haka a wannan lokacin haka lamarin ya kasance, ba mu samu damar yin watakan abubuwan da kafin watan Ramadan. Akwai masallaci na Nagoyi ɗan uwan Malam Sunusi, watakan masallacin ɗan uwansa mai suna Alhaji Lawan. To a lokacin mun fara karatu da yaran na unguwan, sannan akwai littafin fa'ida game da fuskantar watakan watan Ramadan. Na ganin mun yi kasusuwa, ina ganin kasusuwa guda uku in ban manta ba, kamar da na daga Abuja littafin wancan game da wannan ɗin Sha'aban, na ganin kamar na yi kasa ɗaya a masallacin, kasa ɗin ya ɓata. To dai mun yi kasusuwa bayan Ramadan. A cikin Ramadan ma mun ɗan yi ne, mun yi wasu karatuka da wasu da ke unguwan da su sallah. To da yake to amma abu na kai da kawowa, to zuwan su yi mun me ban jure watakan wannan ba. Na ganin goman farko ban ƙara kuma samu na ci gaba da zuwa masallacin ba, kuma musamman a wannan lokacin ina ƙoƙarin yunƙurin watakan samun muhalli da gyaran da kuma watakan tarewa, wanda shi kuma wani batu ne daban. To da haka a wannan lokacin a duk abubuwan nan wannan menene lokacin baka gari baka samu zama ba, so muka dinga watakan haka muka ta wannan faɗi tashi neman inda za mu karatu. Ƙarshe dai na cewa ɗan uwa Malam Nasiru ƙofar gidansu ya tambaya mana, wanda daman kamar da na faɗa ‘yan uwa lokacin ina ya Abuja kullum magana game da wancan masallacin na farko ɗin da Balasi ya fara kawo maganarsa cewa ba damuwa ba ne za a wannan. Na ce a ƙoƙari dai a tabbatar da magana ɗin abin da zai yi tun kafin lokacin. Wallahi ni ban ma san masallacin ba sai daga baya, da kuma waɗanda duk aka yi maganar su. To dai lamari ya kasance da haka nake faɗi cewa menene ba wai sai masallaci ba ko wannan, ni ban raɗa kaina a wannan ba, inda me a samu ina ne za a menene inda za a tsugunna kawai a yi karatu. Dan na faɗi kuma ina ƙara faɗi, a bauta wa Allah a bakin bishiya, a yi abin da Allah ya ce, a bautar yadda Allah ya wannan. To wannan shine abin da Allah yake so, da masallacin da wajen da yake ginanne, amma ba a bautar Allah yadda Allah ya ce. A zauna a bakin bishiya a yi karatu, a samu tarbiyya da waya na rayuwa, a yi karatu nagartacce, ya fi me, ya fi gini na makaranta ne ko masallacin da me da ba a karantarwa, ba a wayarwa, babu haske na addini ko na rayuwa. Ba gini ba, amma yin abin da Allah yake so, to ko da a bakin kwata ne ba kaskanci ba ne. Haka ni ban daga cikin wanda menene wannan tarbiyyar cewa masallaci wane ne kaza da wannan menene. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da wannan mummunan tafarkin da tsari. Allah kuma ya ba mu ikon watakan mu yi abin da ya dace ga addininmu da ba wa hidima ga addininmu da nema ya sututa mu ya buɗa mu, kuma mu zo mai da watakan mu nema saboda suna raya addini da hidimta masa. Kuma Allah ya sa idan Allah ya wadata mu, ya buɗa mana, ya ba mu Mu zo mu gina addinin kamar yadda muke fata muke faɗi, ba daga baya ba kuma mu koma mana ƙoƙarin gina kanmu. Allah ya tsare mu ya kiyaye.
Amin.
To don haka mu ba mu da wani damuwa, ba mu da matsala, a yi ta masallatai ko ina, kuma a yi ta yin watakan gina makarantu ko ina. Babu wannan, babu matsala, babu damuwanmu. Idan dai dan Allah ne, to muna alfahari ne da wannan ci gaban musulunci, abu ne mai kyau. Idan kuma dan riya ne ko dan neman faɗa ko dan son zuciya, to wannan kuma ya rage ga mutum. Allah shi zai jibince lamarinsa yadda ya dace da shi. Da haka ba ma wa hasada ga kowa dan yana da kaza ko damuwa, sannan kuma ba mu jin takaici dan ba mu da masallaci ko ba mu da makaranta. Mun sani dai Allah ke yi, kuma muna nan muna nema, kuma insha Allahu in mun yi abin da ya dace, Allah kuma ya taimake mu abin da ya dace. To waɗannan abubuwan ma duk ba komai ba ne insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Amin.
Kaman sunnar da'awa haka ne, a kwana a tashi. Bari mu buga misali guda ɗaya mafi kyawun koyi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon musuluncin mami ba a iya a ɓoye ke kiran, a ɓoye ba zai iya fitowa, a ɓoye ake wannan, a faɗa wannan, in ka yadda to, in baka yadda ba kai shiru kawai, saboda rauni da aka samu ka wannan lokacin. Daga baya ma har ana iya kira. Ibadar da aka zo aka fara yin ta a ɓoye ake, ba a yin ibada a bayyane. Daga baya fa har ana iya ibadar mai a bayyane. Musulmai suna da rauni, amma daga baya mai Allah ya zo mai ka kalli ma ibada fa a ɓoye ake, ba wai ana maganar wajen da za a yi sallah ba ne ma, in wai masa a ɓoye ma ake, ba a san a sani saboda rauni da ake da shi a ciki. To daga baya Allah ya sa har aka samu wajen ibadar, har kuma me ana yi a bayyane, har kuma musulunci ya zo ya ƙarfi, aka zo aka kafa daular musulunci, ana yin yaƙi, ana kai buɗe wasu dauloli da yawa. To kaga wannan me a hankali a hankali akwai nasara da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama musulunci ya samu, amma ba a ransa ba. So duk waɗannan abubuwan mu ba mu da ci da zuci, ba mu da gaggawa. Da haka dan mun ce za mu kaza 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 kaza, to Allah ne zai mu, muna bin sababi. Da haka ba mu ce yau ba gobe ko gata, mun ce za mu, kuma mun ce insha Allah. Allah ya rage, shine zai ga hikimarsa wanne lokaci ne, muna raye ne ba ma raye ne, wannan menene. Allah kawai dai ka ba abin da ya dace, ka yi abin da ya dace. Shi kuma Allah yaushe zai tabbatar da kaza, shi kuma wannan hikimarsa za ta watakan za ta zartar da haka da ƙaddara wasu subhanahu wata'ala. To da haka game da wannan karatukan nan busu ba, sai dai na shi asuba ɗin an ɗan samu wani ɓangare na karatun sun ɗanyo, wanda dai shiru wancan maganar ƙofar gidan su Malam Nasiru. To ƙarshe dai muna magana da Malam Sunusi, ya ce kai amma zo a fara mai a barin da gidan shi. To haka zo muka fara, ɗaliban da da ana karatu da su, to haka duka babu wanda ya zo ko ɗaya a cikinsu in ban da Malam Nasiru, shi kuma Malam Ibrahim baya gari. Duka duk karatukan da aka yi gabaki ɗaya da muka sami gabaki ɗaya babu waɗanda mai duka ba su zo ba. Na musu aka yi ta musu magana dukka suka ki wannan su masu wannan, amma duk ba su zo ba. Sabida me aka faɗa musu, menene, me suke tunani, wace ce dai duka umma ta gaida Aisha babu haka. Ko da aka dawo nan wasu daga cikinsu sun wannan, Daga ƙarshe suka watsar. Wasu kuma sababbi ne su ma menene suka me. To dai umma ta gaida Aisha, Allah madaukakin sarki ya mana zaɓin mazaje na gari. To muka ɗan fara karatukan haka, karatun Alkur'ani bayan sallah asuba, da kuma game da littafai guda biyu, ɗaya game da kunce-kuncen fa'ida game da watan ƙiyamu laili da tarawihi, da kuma littafi na goman ƙarshe da Lailatul Qadri. Na ganin ɗaya mun yi kasat uku, ɗaya mun yi kasat huɗu a wannan lokacin. To sai ya zama duk da mun yi asarar kasusuwan, amma littafi game da goman ƙarshe mun da shi wanda jiya muka gabatar da shi. To sai littafi game da bid'un nasu fi Ramadan, na ganin shi kuma muka yi kasat uku. To ganin yanayin yadda gida ne wannan menene, sai na ɗan lura musamman wasu lokuta. To haka dai ƙarshe karatun na muka haƙura da shi, karatun bai ɗore ba. Sannan kuma shi karatun Alƙur'anin ba ma ɗauka. To shi kuma karatun sai na mai da karatun gidana lokacin bayan na gama watakan wasu aikace-aikacen gwargwadon yadda za mu koma. To shine har muka fara karatun littafin Bid'un Nas. To dai haka shi ma karatun haka aka dinga, haka lamarin ya kasance. Shi ma littafin Bid'un Nas fi Ramadan kasuwan sun bata. To dai wannan shine tarin abin da taƙaice abin da ya faru waccan shekarar, ba mu samu mun yi karatun littafin ba. To alhamdulillah, Allah cikin taimakon shi, ina ganin bayan karamar sallah ne kafin babbar sallah, shine Allah madaukakin sarki ya kawo mana nan, wanda gareji ne na gidan Alhaji Muhammad Dauda, wanda aka fi sani da Babawu, wanda ya ba da dama ta hanyar ɗan uwa Malam Sunusi Abu Sumayya. Tun wannan lokacin muka fara watakan karatukan mu, muka ɗan fara a hankali a hankali har dai zuwa abin da ta kasance. To wannan shine game da lamarin da abin da ya faru ba mu samu ba. Kuma wa insha Allahu, Allah cikin taimakon shi gashi watakan mun samu dama wanda mun gabatar da wasu karatuka, gashi yau kuma mun gabatar da wannan. Wannan a kasa ɗin zai zame mana muƙaddima ta farko a game da wannan karatun littafin, wanda hakikani jiya da za mu fara, to ba mu samu mun watakan gabatar ba. To yau kuma shi ma mun makara, wanda hakikani awa ɗaya da muka ambata, to amma yanayin lokaci za mu takaito a minti 30 insha Allah. To lura da wannan, insha Allahu, tunda wannan muƙaddima farko mun yi ta minti 30, to gobe ma insha Allah muƙaddimar za mu yi ta minti 30. Sai dai ina ganin gobe sai mu kasat biyu, minti 30 30, ya zama awa ɗaya insha Allah. To wannan shine game da wannan. In rufe wannan batu ɗin, in karkare game da batun wannan lamarin masallaci. Kamar yadda na faɗi a wani ƙasar da ban fitar da shi ba, na ɓoye kasa ɗin ne, daman ban yi ba ne don ya bayyana, na yi ne na ɓoye, idan lokacin ta kama sai mu fitar da shi. Wani karatu ne, ƙasar ne mai suna Ta Allah Ba Taku Ba, in kun san wata ba ku santa ba. A cikin wannan rana ta ƙarshe, ƙasar na biyar na ƙarshe, kasusuwa guda biyar ne muka yi su. To ƙasar na ƙarshe Nan na ba da watakan su amsoshi cewa idan dai ni ne, in dai ni Ibrahim ne, ni Abu Abdullahi, ni annaka Igwe Maja, har abada ba zan ƙara ambata Bismillahir Rahmanir Rahim ba a wancan masallacin har abada. Duk abin da zai kasance ya kasance, babu ruwana, ni ban damu da shi ba. Da haka ba ni ba masallacin. To amma su masu masallacin musulmai ne, ba su yarda ba, kuma abin da suka yi ba su kafirta ba. Da haka in na gansu zan watakan zan musu sallama. Idan wani abu ya kama na jaje, zan jajanta musu da duk waɗanda suke da jibinta lamarin masallacin. Shi yasa shi Alhaji Usman ɗin ɗan baba, ina Abuja na ji labari, duk da a lokacin nan ina cikin tsangwama da iyalina, amma na ji labarin cewa shagon yayan shi an shiga an yi wannan, na ɗaga waya na kira shi. A lokacin ban goge lambar ba, na jajanta masa, kuma na jajanta wa 'ya'yan, ban manta ba. Sannan bai fi wata 2 ba haka na samu labari iyalansa, ɗaya daga cikin iyalansa menene ta kare, wanda menene na sa iyalina ta je ta duba, ni kaina ta jeje duba, ni kaina na jeje gashe su, saboda musulunci ake. Amma kafin nan ko hanya wajen ni ban ƙara yi ba. To wannan shine haka kwanaki shi ma batun ɗaya daga cikin iyalansu. So wannan babu wannan menene to, amma kuma babu wanda ya isa ya mai da mu wasu wannan. To da haka babin da'awa an raba gari, amma kuma musulunci ana wannan don gusar da wannan kada, tunda muna karantarwa ana dawa ne, so kada ya zama wani abu daban wasu su ɗauka ko shine tafarki. Wannan ta sa a karan farko hatta sallah a masallacin na gujewa. To nan ta sa daga baya na kan yi sallah a masallacin wani dalili ko in hali ya hukunta. To wannan shine abin da yake daka har abadan ina ƙara maimaitawa, duk da ɗan uwa Malam Sunusi Abu Sumayya ya wannan menene so, amma dai I stick to my words. Ba ni da girman kai, amma ina da girmama kai. Kowa ya kai ba haka a watakan taka ni ba. To da haka har abadan ina ƙara maimaitawa da wannan menene, kowane ne ana marhaba ya je ya ba da gudunmawa ta fuskar karantarwa ne, abin wannan ne, amma ta fuskar wai in je wannan in dai ni ne, to gawa ta ma Allah ya tsare ta daga wannan wajen. Wannan shine kuma ban buƙatan wani ya ce zai mun wa'azi ko nasiha, bana buƙata. Wannan abin da na wannan na imani da shi, kuma babu gudu babu ja da baya. Wannan shine, babu wani wannan har abada. Yasa daga baya duk abin da in aka zo min da shi batun wannan ɗin, daman ni bana amsa jita-jita da wasu maganganu ƙanana. Duk abin da aka zo min da shi menene, sai nuna ban san na ji game da masallacin kawai, babu wannan. Yasa wani lokaci ina masallacin aka taso da wani abu ko sai ne wani matsala, sai na tashi na ma fita daga masallacin, na ga wasu suna kallo na. To can matsalar su tsakanin su ne, babu ruwana. A wannan shine matsayata, kuma ina nan ina watakan ƙara maimaita. Abu na biyu, kamar yadda na faɗi a kasa ɗin gabatarwa A, nake cewa insha Allah za mu zo za mu sai fili, za mu gina makaranta wanda za mu yi da'awar, mu samu ‘yancin da za mu yi da'awa, sai ya zamto reshe na ita Daru Sunna, wadda asali ne a Kano ne shi irin wannan ɗinta. Tunda daman tuntuni ni manufata Da abin da na gamsu da shi cewa menene ba zan iya da'awa a me a ko ina ba in dai ba waje namu ba mallakan namu. Babu inda nake farin ciki, nake jin daɗi, nake son inda zan menene in ji ni ina karantawa shine me makaranta mallakar Darus Sunna. Tunda ita Darus Sunna ta Allah ce, babu wata sunna da wani zai hana ka, babu wani karatu da me shi karatun in ya sako har mu ɗin mu kanmu me yana tankwara mu, mu kanmu karatun me sakin shi muke haka, sai dai mu je mu gyara, mu nemi gafarar Ubangiji. Ba za a jira ita Darus Sunna ita kawai me mallaka ce ta Allah, dokar Allah kawai take bi, zancen Allah kai tsaye take bi da manzansa, amma magana wani ba ta saurara, ba ta buƙata. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Wanda ba ma ɓoye mu saboda ba ma tsoron mai makirci ko makiya ko kuma wannan cewa muke Allah ya ƙaro makiya kuma Allah ya mana maganin watakan makiya. Wanda banda manufar samar da masallaci ko gina masallaci, har 'yan uwa su malam Sunusu sun dinga wannan menene wasu gurare guda biyu game da masallaci, ina kyama sabida me watakan a daina rarrabuwa. Amma wata maslaha wadda menene yadda masallatan suka zama, to da haka kuma menene tunani na ya canja, kuma ni ba ma ɓoye komai. To ba ma makaranta ba kaɗai, har masallaci sai mun gina, amma ba irin waɗannan tsukukun masallatai ba. Za mu yi masallacin da girman sama ya kai me ya kai a ce za a yi juma'a, amma mu ba za mu yi juma'a ba don ba mu ga maslaha ba, kuma ba ma tunanin nan gaba za a kai maslaha da wannan, idan dai ba an daina yi a poli ba, don a ce ga nan ga nan. To in wani Allah ya kiyaye, to wannan ne ina ganin zai iya yiwuwa, amma in ba haka ba to ban wannan insha Allah. To don haka ku ji mu har masallaci zami, kuma za mu saka manyan sifiku na zamani da na'urori. Da haka wanda ya ga dama gashi nan muna faɗi, makirci a ci gaba da yi. Sannan kuma idan mun tashi siyan filin, to sai a hana mu siya ko a hana mu mallakawa ko gini. Idan mun fara ginin, a kai mu wajen hukumar tsaro a ce watakan muna ginin headquarter ta me ta ta'addanci. Wannan kuma sai a ga yadda za mu kare mu da ku. Da haka idan muna neman kuɗin a hana mu me a hana mu watakan neman kuɗin. Idan ku kuke azurtawa ku hana mu. Da haka wannan shine matsayinmu insha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukakin sarki ya agaza mana. A ƙarƙashin wannan nake cewa ɗan uwa, wannan ƴan uwa cewa ko wanda muke manhaji ɗaya ni da shi tafarki ɗaya fa gina masallaci, in naje na ci zan karantar me, to sai an samu matsala. Akwai gabar da zai gani a sassauta, ni kuma me ina ganin ta menene ba komai ba ne. To akwai inda zai game ya kamata a ƙara gudu, ni kuma sai in game tukunna ba a je kan gaba ɗin ba, a ba a hankali. To kaga idan muna kaga zai yi wannan, to mu kuma ba a ce mana ba a hana mu. To ko malamanmu sun karanta da mu amma ba su mana wannan. To da haka sai dai abin da ya bayyana ƙarar ya saba ilimi ko tafarkin magabata, to wannan ba mu cewa mu ma'asumai ne, amma shi yasa ba mu subscribing kanmu da ko rajista da wata ƙungiya ba ko kuma wannan, muna cin gashin kanmu ne dakan daka shi daka tankaɗan bakin gado. Abu na ƙarshe da na ƙara jajjada wannan batu ɗin shine ajiya su baba mutanen kirki, watakan Malama Sadiya, suna karatu da Ramadan, wanda wancan karatun da nake magana siyamu Ramadan, kasa ɗin da muka yi mishi da siyamu Ramadan, karatun a kama siyan kasusuwa 8 da muka yi da su, wanda da su ne muka yi su a wancan masallacin wancan Ramadan ɗin. Mun ma wannan menene, to wasu abubuwa ba gaba ba ne.
To sai ta so mu je mu yi karatu a wannan ɗin da aka na bata wannan menene, ai ba zan iya zuwa ne karatu a masallacin ba. To shine nake ƙara jaddadawa, in dai ni ne har abada ba zai yi ba. Da haka wannan shine kasa ɗin ya cika in Allah yadda. Wannan shine batu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da gargama a bisa turbar daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Barakallahu fikum.